صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صل على محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya ku ‘yan uwana musulmai masu sauraron mu, hakika za mu ci gaba da inda muka tsaya a karatun a baya. Na hakika mun tsaya na inda suka tsaya a kasuwan Suku Busura, wanda bayan sun tsaya a wannan bishiya domin su huta, sai wannan bishiyar da suka tsaya domin su huta, ba fa don sun tsaya ba ne bisa aikin nan ba. Ni da mun san cewa sai da Tina Khadija ne ta aiko su bisa ga su je su mata kasuwanci. Kawai sun tsaya ne a bishiyar nan domin su huta. Bayan sun gama hutawa a wannan bishiya, sai suka ɗau abin tafiyan suka ci gaba da tafiya. Wanda a wannan gujin za su wuce manzon Allah da Maisara. Haƙiƙa akwai wani al'araf ya kasance Maisara kan zo ya kasuwanci a gujin shi, sai ga bai zo ya irin kasuwancin da yake ba, ya tafi haka. Sai wannan masu ɗin wani mai tuntuntaka ne jikin malaman Yahudawa ya gan shi, ko ya kira shi, ya ce zo nan. Lokacin da Nastur ya kira Maisara cewa bisa ga cewa ya zo, bayan Maisara ya zo ya ce, sun kai da wane na gan ku kun sauka wancan bishiyan? Ce mishi, ni doni ne daga cikin ɗaya da cikin ƙurayshawan garin Makka. Sai ce mishi, to haƙiƙa wannan wani ka kun sauka tare da shi, to shine annabin ƙarshen zamani. Domin cewa ba wanda zai zo na wannan bishiyan sai da wanda ya zama cewa annabi ne shi. Mun cewa kafin shi aka yi annabawa ne suka zo na wannan bishiyan. Tun gani shi ma annabi ne kuma ya zo na wannan bishiyan, ko mun karanta ka kuma a daidai wannan lokacin kuma gashi ya faru. To shi ne annabin ƙarshen zamani. Mai kai ya haddace wannan, ya san yadda ya haddace shi, ya haddace wannan. Bayan haka suka ci gaba da tafiya shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna cikin tafiya, bayan an zo gujin kasuwanci, yanzu kasuwanci za a yi. Duk abin da manzon Allah ya ɗauko a wajen kasuwancin nan, ba gaddama ba wanda ya kawai naira kaza. Ba a ce ka cika kai kuma mallam. A'a, kawai diyan da ya ce kawai wara ake ana siya. Duk nawa ya ce kawai ba da kuɗin nan ake. Bayan manzon Allah an gama siyan komai, sun samu wannan dinaran su ma sai su siya abin da ake so a garin Makka. Idan zai manzon Allah zai siya da wani, manzon Allah ba zai mishi jayayya ba, shi ma ba zai mishi jayayya ce a ka cika. Ko ya ce a da ka rage kaza, a irin yadda mutane ke ce sai ka ƙara kaza ka rage kaza. Manzon Allah shi idan zai siya wa wannan gaddaman, in ya ce mishi nawa kaza nawa kaza shi nawa, to kawai ba da zai ba gaddama irin na mutane da jayayya. Ba su mutane ba za su manzon Allah gaddama, shi ma ba zai ma wanda zai siya a gujin shi ba. Wanda bayan sun zo da kayoyin da ake so a garin Makka, ba a shiga cikin garin Makka ba, waje-wajenta ne duk an siye abubuwan. Wanda kuma lokacin da suke tafiyan nan, lokacin ana garjin rana ne da suke tafiyan nan. Kafin su kai garin Makka ana garjin rana. Shi ta kanshi Maisara ya ce ya ga cewa ga wasu mutane nan sun ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inuwa a saman sun mishi inuwa. Ya ce ya addace wannan. Kuma bayan haka abin da ya faru a kasuwanci, manzon Allah ya ɗauki abu ana siya duk yanda ya ce, ya ce haddace wannan. Abu uku kenan. Ya haddace abin da wannan nasu ɗin ya faɗa a game da cewa shine annabi. Kuma ga abin da manzon Allah ya duk abin da ya ɗauka ya ce kaza ba da ake ba gaddama. Shi ba mai kwankwan tsawa yayi yana gani. Kuma ga cewa da kan shi ya ga ana garji rana, ya ga cewa shi manzon Allah ga wasu mutanen sun mishi inuwa.
Yana jin jira na ga manzon Allah ana mishi inuwa, ko shi ma sai wani daga kun manzon Allah ko shi ma shiga inuwa. Shi wane? Shi wannan Maisaran. Wanda abubuwan da suka siyo wanda ake so a garin Makka, abin da ana son shi ne sosai a hanyar garin Makka, ba su ma ƙarasa cikinta ba, a wajen aka sissiye shi duka, aka samu giba da yawa. Aka dawo masa da tina Khadija da shi cewa wannan shine abin da aka samu. Ba a yanke komai ba, ko a ɗan ce za a ci abinci a hanya ba, abin da aka yi shi yanda yake adadin su gashi nan an dawo mata da shi. Kuma ta ninka ma manzon Allah kuɗin da take ba sauran bayanta, ta ninka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan haka kuma hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya biyu a tattare da ƙarƙashin kuɗin Sayyidatina Khadija. Ya yi tafiya biyu yadda suka yi na farko shi da Maisara. To baya haka kuma manzon Allah ya wani tafiyan ma na sai a ƙarƙashin dukiyar Sayyidatina Khadija. Wanda kuma manzon Allah ya faɗa da kanshi, ba wani ya kawo walantana a ce akwai kokonto ko dai akwai wata waya. Manzon Allah da kanshi ya ce ajartu nafsi min Khadija safratain, cewa hakika na yi aiki na ko na yi kasuwanci a ƙarƙashin dukiyar Sayyidatina Khadija sau biyu. Bai ƙara ba, kawai sau biyu manzon Allah ya ce. Kun ga cewa shi ma sau biyu manzon Allah ya sana'a a ƙarƙashin dukiyar Sayyidatina Khadija. Kuma bayan haka ta ga abubuwan da ta gani a tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko Maisara ya ƙosa a koma gida, je gujin Sayyidatina Khadija. Bayan an je gujin ta, ba ta labari ta su duk abin da ya faru. Daga nan ne bayan an yi tafiyan nan har sau biyu, na farko da na biyu, daga nan sai Sayyidatina Khadija ta ɗebi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga idan yana so ya aure ta, ita ta shirya. Shine idan shi ya shirya. Sai ce shi dai ba zai yanke hukunci ba sai ya tambayi kakan shi Abu Talib, sai ya tambayi baffan shi cewa ji ya za a yi, in ya amince to. Manzon Allah ya je gujin baffan shi Abu Talib ya tambaye shi bisa ga cewa ga abin da ya faru. Sai shi ma ɗin bai yanke wa shi da kanshi ba, ya sani sauran 'yan uwan su ko ba sa so, ya tambaye dukkanin sauran 'yan uwan baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka amince. Su Hamza ne, kowanne a cikin su kowa ya amince. Daga nan ita ma aka tambaye dangin iyayenta cewa in su ma suna so, suka ce sun amince. Su ma dangin manzon Allah suka ce sun amince. Daga nan manzon Allah ya amince, ita ma ta amince, ake aure manzon Allah da ya sai da tina Khadija. In kuma baka ita ce farkon matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da tina Khadija. A gota bayan ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai da tina Khadija ta yi wafati. Nana Khadija bata kishi da kowa ba, ita kaɗai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara aura, wanda fa bayan bai mata kishi ba har sai da ta yi wafati, da nan manzon Allah fa ya ƙara aure. Wannan ita ce ta haifin wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƴaƴan shi ƙwara shida. Qasim, wanda ana mishi kina da Ɗayyib, kuma ana kiran shi da Ɗahir. Sannan bayan haka sai Abdullahi, sai Zainab da kuma Ummu Kulsum da Fadima da Ruqayya. Amma Ibrahim ba ita ta haife shi ba, baiwar manzon Allah ce ta haife shi, mai suna Mariyatul Qibtiyya, ita ce ta haifi Ibrahim. Wanda ita Mariyatul Qibtiyyan nan wani sarki ne, sarkin garin Misra, da ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan baiwa Mariya. Sarkin nan mai suna Muqawqis shine fa ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Mariyatul Qibtiyya, ita kuma ce ita ce wanda ta haifi Ibrahim. To anan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Fatan Allah ya kawo mana fahimta da ganewa. Allah ka saka mu iyayen da alkhairi, Allah ka saka mu malaman da alkhairi dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammadin ya rabbal.